A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin koren ihrami da manyan shehunnai suke sanyawa a wuyansu su yafa shi a lokacin da suke aiwatar da wani abu da yake da alaƙa da ainihin watan soyayya ta Annabi alaihi salatu wasalam ko su karance karance. Ga abin da Shafi Gani Annabi Lisi ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 231, babu ɗaya babu da yake magana a kan harfi ɗaya, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin tawul ko ihrami da malamai shehunnai suke yafawa a wuyansu lokacin da suke gabatar da karatuttuka, to lallai wannan yana nuna mutunci ne da wulaya da wata ɗaukaka da wata tafiya ko wasu ‘'yan uwa na kusa da za a haɗu da su a yi ainihin zubeben ƙwarya na mutunci da kuma watan sada zumunci ɗin. Ko kuma wani abu ne wanda yake fari tas na alkhairi da a samu. Wasu ka ce a ganin shi wannan yana nuna cewa daraja ce da ɗaukaka da shi mai mafarkin zai samu. Wasu ka ce a wani mutunci da ɗaukaka ne zai samu iyalan gidansa. Mutane dai da yawa suna bugoya suna tambayan wannan, amma mafi yawan abin da muke fassara shi ɗaukaka ce da matsayi da kuma samun dukiya mai yawa da alfarma. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.